Rahmanir Rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim, wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullah. Hudubar mu ta yau ta ƙunshi jan hankali ne game da tuba zuwa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da nisantan zunubai da shi kansa falalan istighfari din da kuma fa'idodinsa, wanda ga yadda nassoshi suka nuna, wannan wahalhalu da ake ta fama da shi jaraba ne daga Allah Tabaraka wa Ta'ala, da rashin ruwan nan da ake fama da shi, da tsadan rayuwa, da hauhawan abubuwa, da wayansu yanki rashin zaman lafiya da sauransu. Wannan duka ba wani abu ba ne illa jaraba daga Ubangiji Tabaraka wa Ta'ala. Abin da ke jawo wannan kuma shine yawaita zunubi da sabawa Allah Tabaraka wa Ta'ala. To a lokacin da mutane suka yawaita zunubi, to Allah kan jarrabe su da irin waɗannan abubuwa ɗin daban-daban. To su koma zuwa ga Allah, su tuba, su yi istighfari, Allah na ɗauke waɗannan abubuwa ɗin.
To akramakallah, akwai wanda aka sun zauna a majalisa banda surutu da zagin shugabanni da cin mutuncin wasu, a ce laifin wane ne, laifin wane ne.
Eh, to.
Mafita akan wannan?
Shi ma duka yana daga cikin nau'i na sabawa Allah ɗin tabaraka wa ta'ala. Idan mutum ya yi wani kuskure da kake ga kuskure ne, to abin da ya kama shi ne ka je ka same shi, ka ainihin masa nasiha, ka ainihin gaya masa. In ko ba ka iyawa, to gara ka yi shiru da bakinka kuma ka yi wa Allah godiya kai da baka irin wannan laifi ɗin. Amma in ka ci namansa, to shi laifinsa da kake hange yayi yana nan yana kansa, kai ma kuma kai wani laifin daban. Sannan idan kuma shugabanni ne, shugabanni nau'i daban-daban, a shugabanni ne na mulki, a shugabanni ne na ɓangaren addini, a malamai ne, to su waɗannan zagin su, ma'ana cin naman su, yin gulman su, a zunubinsa ya fi yawa daga sauran ainihin mutane. Domin su kullum abin da ake buƙata shine duk lokacin da suka fito ko suka yi magana, to ana ganin girmansu da kwarjininsu. Saboda haka duk lokacin da ka ci naman su, kai magana a kansu, ka zuba musu da mutunci, to laifin ya fi nauyi, domin ka rage musu girman da ake so mabiyansu da kuma al'umma su gani saboda su saurari maganarsu da umarninsu.
An ci mutuncin kuma ba wani sauran mai mutunci ma a duniya.
To ka gani, in aka rusa mutuncinsu, to duk lokacin suka yi magana, ba za a ji magana, ba za a ɗauki magana da muhimmanci ba, za a ɗauka da girma ba. To kuma duka laifinka ne ko kuma laifinsa ne shi da ya ainihin zuba musu da mutunci ne. Kuma Allah bai yafe irin wannan zunubin sai ka same su, ka gaya musu, sun yafe maka, sannan Allah ya yafe maka. Allah ya sauke.
Menene saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe shine kira ga hukumomi. Su shugabanni da hukumomi, muna kira gare su. Akwai gidaddaji da talakawa ma sun san wuraren, ana zargin cewa irin waɗannan gidajen na baɗala ne, ana barna a wurin. Wani lokaci sai ko kuma rahotanni da muke samu, sai wajen 11 ko 12 na dare ake tafiya irin waɗannan gidajen. Kuma gidajen ne wanda ake ta ɓarna, za ga 'yan mata ne ma ake ɗauka ana zuwa, ba abin da ba a yi na saɓa wa Ubangiji a wannan gidajen. Akwai su a wurare daban-daban wanda na tabbata su hukuman, mu ma almajirai muke jin labarin irin wannan wuraren, balle su da suke da kunnuwa masu yawa. A yi ƙoƙari a ɗauki matakai bisa ga irin waɗannan gidajen, a tsaye da su, domin irin wannan saɓon ne ke jawo Allah ya ɗauke ruwansa, ke jawo a ta jarraba mutane da ficincinu daban-daban da tashin hankali da rashin zaman lafiya. Idan suka tsaye da waɗannan wuraren, to Allah zai ji tausayin mu ya sauko mana da ruwa. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya mana jagora.